Dukan godiya ta tabbata ga Allah, wanda ya yi halitta ya daidaita ta, wanda ya ƙaddara dukkan abin da ya ƙaddara kuma ya shiryar da shi, wanda ya halicci mutum ya sanar da shi bayani, ya ɗaukaka shi da imani, ya tarbiyyartar da shi da Alƙur'ani, ya bambanta shi da hankali da harce da ya masa daga sauran nau'in dabbobi. Wanda Allah nan dukkan godiyan mai godiya baya ƙara wa mulkinsa komai, haka nan bijirewan mai bijirewa baya ragan Allah da komai. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, wanda godiyan mai godiya baya azurta shi, haka nan kafurcin mai kafurci baya talauta shi. Duk wanda ya gode wa Allah, to ya gode wa kansa ne, wanda ya kafurce, to lallai Ubangiji na mawadaci ne kuma abin godiya ne. Ina mai shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya, dukkan mulki na Allah ne, da iko da godiya da yabawa na Allah ne, shi kuma Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne. Kamar yadda nake shaida lallai shugabanmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da shi da iyalansa, da alayensa, da ‘ya'yansa, da zurriyarsa, da sahabansa, da tabi'ai, da waɗanda suke biye wa tabi'ai, da duk wani mumini mai kyautatawa da bin tafarkin manzon Allah a shekaran jiya da jiya da yau da gobe har ranan da wato gaskiya za ta amfani masu ita. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi, yau take Juma'a 21 ga watan Rabi'u Thani na shekara ta 1435, wanda ya yi daidai da 21 ga watan biyu na shekara ta 2014 miladiya, a inda yake taken huɗubar mu a nan, su waɗanne ne suka tozartar da al'umma, al'umma da suwa suka tozarta. Abinda nake da nufi da al'umma a nan, al'umman arewa, al'umman musulmi na arewa, da suwa suka tozarta, suwaye sababin tozartansu da kaskancinsu da hali shiga halin da suka samu kansu a yau. Ya ‘yan uwana musulmi, ya ku bayin Allah, ya ku ‘yan uwa masu imani da karamci masoya, ina muku wasiya da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da buwaya. Mu zamanto masu ji da ɗa'a da biyayya da ladabi, sannan mu zamanto masu lizimtan tafarkin Allah da Alƙur'aninsa, masu riƙo da tafarkin da manzo Allah sassala ya rayu a kai da sunnansa, sai da aminci Allah su tabbata a gare shi, a cikin dukkan ɓangarorin rayuwarmu. Wannan al'amari dole ne, wajibi ne akan kowane musulmi, ɗaiɗaikunsu da kuma jama'arsu, domin da haka ne suke rayuwa, rayuwa mai kyau, ingantacciya, nagartacciya, tun a nan duniya har a gobe kiyama. Sannan a bisa haka ne mu riƙo da sunnan manzon Allah da tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki, Alƙur'ani da koyarwar manzon Allah, shi zai sa musulmi ya zamanto mai ilimi, masanin irin halin da yake ciki, masanin irin zamanin da yake raye, masanin abin da ke zagaye da shi, masanin irin halin da al'ummansa suka fada. Sannan kuma riko da wayewa irin ta Alkur'ani, wayewa irin na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wayewa irin na addinin musulunci, shi ke sa musulmi ka gan shi kullum a shirye yake da ɗamara wajen fuskantar irin ƙalubalen da yake zagaye da shi irin na wannan lokacin. Shi yasa musulmi yake tanadi, yake shiri domin fuskantar irin al'amura sababbi da suke bullo masa, suke tinkaransa. Hakan shi ke sa ka samu musulmi cikin basira, yana sane da aibinsa, yana sane da kurakuransa, sannan kuma Hakan yakan sa musulmi ya zamanto mai hikima ƙwarai da gaske da dabara wajen tafiyar da harkokin rayuwarsa. Amma matukan aka yi jifa da tafarkin Allah da littafin Allah, aka fita musuluncin, aka nuna zama a cikin shi ba wayewa, aka yi jifa da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka take ta, aka ɗauko rayuwa irin ta wanda ba na annabi ba, aka ga shine daidai, shine wayewa, to babu shakka wannan al'umman ta gama yawo, ta rugurguje, ba za ta taɓa samun mafita ga damuwanta ba. Domin ya tabbata a sunnan Allah Maɗaukakin Sarki cewa duk wanda bai tsoraci Allah ba ya riƙe Allah, to dole ya tsoraci wata halitta irinsa kuma ya riƙe ta, ya riƙa bauta mata. Duk wanda bai bauta wa Allah ba, to zai bauta wa abun halitta mai rauni, ƙasƙantacce, wanda ma ya fi shi ƙasƙanci. Wannan in ta faru ga al'umman musulmi, to wannan asara ce mabayyaniya tun a nan duniya kafin a je kiyama. Ya ku bayin Allah, babu shakka irin halin da al'umman musulmi suka faɗa a yau, manyansu da ƙananansu, dattawansu da matasansu, mazansu da matansu, malamansu da jahilansu, shugabanninsu da waɗanda ake shugabanta, masu wayewa daga cikinsu da marasa wayewa, masu kuɗinsu da talakawansu, na ƙauyensu da na biranensu, musamman a wannan nahiyar tamu ta ɓangaren arewa, duk wanda ya ga halin da waɗannan jama'an da na ƙirga na jero su, babu shakka al'amarinsu yana baƙanta ciki, yana baƙanta rai. Al'amarin da suke rayuwa a yau yakan sa ido kullum yana cikin zub da hawaye. Al'amarin da suke rayuwa a ciki yau yakan sanya duk mai gaskiya, salihi, mai riƙon amana ya riƙa jin ya gaza. Irin wannan yanayin da waɗannan al'umman ke rayuwa yakan kore bacci kwata-kwata daga idon duk wani mumini mai imani da gobe kiyama. Yakan sanya kowane musulmi mai kishi ya riƙa jin jini yana tafarfasa a cikin zuciyarsa kamar yadda tukunya take tafarfasa a kan murhu. Al'umma ce ta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, al'umma ce ta Alƙur'ani, al'umma ce ta musulunci, yau ta zamanto gaba ɗaya ta kasa amfanar da kanta, ballantana ta amfanar da waɗansu. Al'umma ce wanda ta kasa samun makanta mafita daga irin yanayi na takaici da kaskanci da take ciki, ta kasa warware matsalolinta duk da yawanta, duk da yawansu, da yawan arzikin da Allah ya musu, da girman ƙasashe, ƙasa da filaye na zama, da yawan masu iliminsu da ƙwaƙwalwansu, yau sun kasa samun makansu mafita. Al'umma ce wanda ake zub da jininsu dare da rana, kai ake zub da jininsu bayan kowace awa ɗaya. Al'umma ce wanda talauci yake shigansu, yake rarike su, jahilci ya biyo baya ya zauna a kansu ya dakushe su. Al'umma ce ta wannan nahiyar ta arewa wanda suka fi kowace al'umma a nan ƙasan yawan marayu, ta fi al'umman kowace al'umma a wannan ƙasan yawan matan da aka kashe mazajensu. Al'umma ce da za ka same ta daskararriya, wanda ta dabaibai da kanta, wanda ba ta iya motsa wani abu ko kuma ta dakatar da wani abu mai motsi.
Al'umma ce wanda za ka same ta kurman al'umma, bebiyar al'umman da ba ta iya magana, makauniyar al'umma wanda ba ta ganin abu ya zamanto mata aya. Al'umma ce wanda ba ta iya tunkuɗe wa kanta bala'i da musiba da kaskanci da yake hawanta. Sannan al'umma ce wanda ba ta iya jawo wa kanta arziki da amfani da izza da ɗaukaka da daraja. Wannan al'amarin ba wai a ƙasansu kawai ba, a'a, har cikin gidajensu. Sai suka zamanto al'umma tamkar matattu, yanda ka san gawa yake a kwance, kana tsikarinsa baya ji, ka soka mai allura baya ji, ka soka mai wuka baya ji, ka manna masa garwashin wuta baya ji, baya motsawa. Haka aka zamanto, a raye ake amma a matattu ake, kuma ba a san ran da za a gyara a zamanto masu ran ba. Shi yasa wani mawaƙi ya ce irin kiran da za ka yi wa irin waɗannan mutane, da gawa kake kira da taji, amma waɗannan gasu da kunnuwan da idon da komai, amma ba sa ji, su gawa ta fi su jin kira da kake mata. Al'umma ce da wani mawaƙi ya kamanta su ya ce, ban taɓa ganin aibin da aibi a cikin mutane ba, aibin da ya fi girma a cikin mutane irin gazawan da mutum, gazawan wanda suka isa su yi, amma kaga sun gaza. Ya ‘yan uwana musulmi, ina rantsuwa da Allah Maɗaukakin sarki, rantsuwan da ba zan yi kafara a kanta ba, insha Allahu. Ni ɗin nan bana kukan ko ganin takaicin irin zalincin duniyan kafirai da suke wa al'ummar musulmi. Ba na takaici akan wannan ko kuka game da wannan. Irin kuka da takaici da nike yi irin na zalincin musulmi ga ɗan uwan shi musulmi, irin ƙasƙancin da musulmi ke wa ɗan uwan shi musulmi, irin ha'inci da yaudara da cin amana na musulmi da yake wa ɗan uwan shi musulmi, irin kaskancin da musulmi ke wa ɗan uwan shi musulmi, da cutar wanda musulmi ke wa ɗan uwan shi musulmi. Waɗannan abubuwan da na lissafo, da dukiyansu da harcensu da hannunsu suke cutar da kansu. A ta dalilin haka yau al'umma ta nan arewa ta wayi gari mafi wulaƙantacciyar al'umma a idon mutane, mafi ƙasƙancin al'umma, mafi wulaƙantacciyar al'umma, mafi kwaɗayin al'umma a idon makiyanta. Duk kwaɗayi an kakkaɓe shi, ya ƙaura ya bar kowane lungu na duniyar nan, ya tattaru a cikin 'yan arewa ya zauna. Sai al'umman ta zamanto maimakon ta yi wa jama'anta hidima da aiki, sai tana yi wa maƙiyanta hidima da aiki. Al'umman sai ta zamanto tana bin ƙasƙantattun da da Allah ya ɗaukaka su a kanta, yau sai suka sunkuya suna bin su don maslahan aljihunsu da har yanzu ya ƙi cika, don maslahan cikinsu da har yanzu ya kasa ƙoshi, don maslahan sa tufa da har yanzu ba a gama sata ba. Yau mai daraja ɗaukakakke yau shine yake wa ƙasƙantacce hidima da bauta. Ya kai abun takaici, ya iya ƙasƙanci, ya abun baƙin ciki, ya irin wannan tozarta. Ina musulunci yau? Ina musulmai? Ina musulmai rayayyu? Ina suke? Ina izzanku? Ina ɗaukakanku? Ina mutuncinku ya tafi? Ina karamanku?
Al'umma ta tozarta, al'umma ta lalace, ta halaka, tabbas ta halaka. Su waye dalilin halakanta? Ya aka yi ta halaka? Al'umman nan ba ta halaka ba sai ran da ta jefar da tsarin Allah a bayan bayanta, ta riƙe wani tsari daban wanda son zuciya ne ke tafiyar da tsarin. Wanda suka zaɓi wannan ne suka fara ganin ƙasƙanci. Al'umma ta halaka a ranar da ta sanya aiki mara kyau shine mai kyau a idonta. A ranar da ta sanya wato gaskiya ita ce abun kyama da abun ƙi, ƙarya da yaudara da ha'inci shi ta fi so. Al'umma ba ta halaka ba sai ran da ta sanya wa masu gyara ido su ne ƙasƙantattu, wulaƙantattu, masu tada fitina, abun ƙyama a cikin al'ummansu. Har ma ana iya halaka mai gyara, ana iya halaka mai cewa Allah ya ce, annabi ya ce. Randa ya ce zalunci haram ne, ya zamanto abokin gaban jama'arta. Al'umma ba su halaka ba sai ran da suka zaɓi rayuwar duniya a kan lahira suka fifita ta. Al'ummar nan ba su kaskanta ba sai ranar da suka cire tausayin maraya a zukatansu da tausayin matan da suke mazajensu ake kashe su laila wa nahara, ana tara su ana bari su. Dawa al'umma ta halaka? Waɗanne ne sababin halakan al'umma? Su ne shugabanninsu, 'yan siyasansu na arewa, wanda suka kasa haɗa kai, suka kasa haɗa kalmarsu ta zamanto ɗaya, a yayin da duk duniyan kafurci ke haɗa kai, a yayin da duk duniyan kafurci kalmarsu ke zuwa ɗaya. Ran da ta kasa wannan, ta zamanto dalilin shugabanni 'yan siyasa suka zamanto dalilin rarraba kan al'umma, rarrabuwan da ta kai su zuwa ga tozarci da wulaƙanci da ƙasƙanci. A ta dalilin shugabanninsu ne, 'yan siyasansu, rarrabuwansu shi ya kawo ƙasƙanci ga al'ummansu. Da suwa kuma al'umma ta ƙasƙanta? Da irin malamanta na nan arewa, wanda za ka ga kowane ɓangare na malami sai ƙoƙarin dasa gaba da ƙiyayya ga 'yan uwanshi musulmai, ga waɗanda ba mabiyansa ba, da hasada da gilli. A lokacin da jagororin addini suka zamanto ba abin da suke so sai ɗaukaka da girma da fankama da shugabanci. A lokacin da ka leƙa idon kowa, sai ka ga alaman san ɗaukaka akan jama'a kawai yake nema. Sai al'umma ta halaka ta hanyar shugabanninta, ta hanyar malamanta. A lokacin da wannan nahiyar har yau, kalli abin da ke faruwa a Adama, kalli abin da ke faruwa a Maiduguri, kalli abin da ke faruwa a Yobe, kalli abin da ke faruwa a nahiyoyinmu na arewa ɗin nan. Kullum zub da jini ne na al'ummar musulmi, kullum halakar da dukiyarsu ne. Amma wai shugabanninmu duk da haka, 'yan siyasan, wai kalmar su har yau bai zo ɗaya ba. Har yau sun kasa haɗa kai su samar ma wannan nahiyar mafita. Kowa kujeran da ba za ta amfane shi ba yake kallo. Ta yaya za a yi al'umma ba za ta tozarta ba, ba za ta kaskanta ba? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma sai ta zamanto sakakkiya kawai, kaman ‘ya'yan tumakin da aka haife su, garfen ‘ya'yan tumakin da ba su da iyayensu da suka haife su.
Kaman taron 'yan tsakin da babu kajin da suka kulawa da su, a tarwatse kawai, ko ina za su kwana, ko ina za su faɗa. Kai, har ya zamanto waɗansu 'ya'yan arewan ba inda suke samun natsuwa da kwanciyar hankali su yi bacci har su yi minshari su samu loman tuwo da kuɗi sai sun je kudu. Amma arewan ta gagare su, sai sun je kudu. Nan ne mutuwa ya tsira daga tashin hankali. In ya je kudu, nan ne ya je inda zai ci ya sha. In ya je kudu, nan ne zai samu babu hayaniya da faɗace-faɗace da zub da jini. Idan ya je kudu, nan ne zai samu sana'ar abincin da zai samu ya ci, ya riƙa aikowa nan arewan kuma. Haka al'umman arewa suka zamantu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ba wani igiyan da take ɗaure al'umman musulman arewa, la igiyan musulunci, la igiyan sunna, la igiyan siyasa, la igiyan arewa. A haɗu ma a ce igiyan arewa ta ɗaure su, babu ita. A haɗu ma a ce a matsayinmu na musulmi igiyan musulunci ta ɗaure mu, babu ita. A haɗu ma a ce mu 'yan arewa ne, siyasan mu ɗaya, igiya ɗaya ta siyasa ta haɗa mu, babu ita. Kowa a tarwatse yake kawai, sai cin amana, sai ɗauko mayaudari, maha'inci, macuci a ɗora wa al'umma shi. Duk wanda ka riƙe shi a matsayin wannan na Allah ne, zai fidda al'umma daga cikin matsalar da suke, idan aka yi tafiya wata ɗaya, biyu, uku, shida, sai ka yi nadama, sai ka yi nadama. Me yasa ka zaɓi wannan? Duk wanda ka sa shi a gaba, taku ɗaya, biyu, sai ka juya ka bar shi. Wace irin al'umma ce wannan? In 'yan siyasan mu 'yan halal ne, in masu kishin arewa ne, in ba 'yan son zuciya ba ne, in ba 'yan kwaɗayi ba ne, su haɗa kansu mu gani, su haɗa kansu, ko ya haɗe maitan shi a zaɓi ɗaya. Amma ƙasƙanci ya kai hatta mu arewa nan sai 'yan kudu ne za su ɗaga mana wanda za mu zaɓa mu bi. In 'yan halal ne, masu son ci gaba da al'ummansu da jikokinsu da 'ya'yansu da ƙasansu, mahaifansu, inda kaburburan iyayensu da kakanninsu yake, inda na 'ya'yansu yake, inda su ma za a binne su, inda suka yi aure, to su haɗa kansu su fidda al'umma daga abin da ke damunsu. Kowa ya haɗe maitansa a fidda al'umma. Ku duba inda ake zub da jini, ya ƴan uwana musulmi. In ka samu mutum a waje yana mafaka, musulmi ne. In ka samu yaro yana yawo tsirara, ba wando ba riga, ga yunwa ya rarike shi, ɗan arewa ne, a nan arewa ne. Haba, ma duk da haka al'umman nan ba sa jin zafi da takaici. Shugabanninmu nan sai kuɗi, sai kuɗi, sai mukami, sai nawa za a bani, kawai shine ya damu al'umma. Anya wanda duniyarsa ma ya kasa gyara ta zai samu lahiran kuwa? Anya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku bayan Allah, wallahi ina kiran dukkan musulmi, ina kiran dukkan mumini mai gaskiya a cikin imaninsa, mai gaskiya wajen imani da Allah da manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya riƙa sanin irin abubuwan da suke gudana a ƙarƙashinsa, a tare da shi, a gefe da shi. Kuma wajibi ne a koma ma Allah gaba ɗaya, a haɗa kai, musamman ma waɗanda Allah ya ɗora musu haƙƙinmu a wuyansu na jagoranci. Wallahi babu maka idan ba a yi haka ba, muka gano bakin zaren tun yanzu ɗin nan, to hatsarin da muke ciki muka gani da idonmu sai ya ninninka. Allah Ubangiji ya kiyaye, ba ma fata, amma alamu suna nunawa. Ko muna roƙon iyayenmu malamai daga kowane ɓangare Su jagoranci al'umma zuwa ga hanya madaidaiciya wanda za ta kai al'umma zuwa ga tudun na tsira, wanda za ta kai al'umma zuwa ga yardan Allah subhanahu wa ta'ala, tare da kakkaɓe duk wani son zuciya da hasada a cikin zuciyarta. Mu kuma matasa mabiya, mu san lallai mu ne mutuwa tana kan kuwa, amma mu ne ake sa rayuwa za a yi rayuwan ta tsawaita. Duk masu sanya mu a cikin matsalan nan daga 'yan 60 ne, 59, 60, 63, wanda rayuwan a gangara suke. Kai ne ake sa maka ran ka rayu shekara 40 nan gaba zuwa 50. Kai ne ake cutarwa, kai ne aka hana ka karatu. Duk 'ya'yan masu haddasa wannan fitan suna waje duka. Kai ne ake sa rai ka rayu sosai nan gaba. Kai ne kake sa rai nan gaba za ka yi aure, kuma ka tuna abin da za ka haifa ɗin a ce shekara 50, 60 nan gaba. Amma ga irin halin da muke yanzu. To mu gano bakin zaren mu matasa, kar mu zamanto waɗanda za a yi amfani da mu a sai da mutuncinmu, a ci amanan al'umma da haɗin kanmu. A zauna a tattauna, a fidda mana shugaban da za mu bi shi mu masa ɗa'a. Masa ɗa'a wajibi ne a gare mu idan aka haɗa aka fidda shi. Mu ji tsoron Allah, kada a yadda a yi amfani da mu wajen rarraba kan al'umma. Idan ba haka ba, falwailu thumma alwailu, wallahi kaito sannan kaito, bone da fitina da azaba da musiba tana nan tana jira. Abinda aka gani ɗin nan muƙaddima ce. Saboda haka muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkan wani musulmi mai kusanci ga Allah da wata ibada, ingantacciyar ibada ta sallolin dare, ta nafilfilu, ta azumi, ta sadaka, ta ziyartar marayu, marasa lafiya, a sanya wannan nahiyar tamu a addu'a. A sanya waɗannan garuruwa na Borno, Adamawa, Yobe ɗin nan, mu sanya su a addu'a ga duk wanda ya kusanci Allah da wata nau'i na ibada. Mu gaya wa Allah, domin Allah muƙallibal ƙulubi ne, mai juya zukatan bayinsa ne a duk lokacin da yake so. Allah juya zukatan shugabannin al'amuranmu ɗin nan zuwa ga haɗuwa. Allah juya zukatansu ya sa lalle zuciya ce da za ta zama tamkar zuciya ɗaya. Allah cire musu damuwa da yake da saɓani da yake tsakaninsu. Mu yi tawassuli da duk wata ibada da muke yi, da kusanci ga Allah, da salati ga Manzo Muhammad sallallahu da duk wani aikin alkhairi. Allah Ubangiji ya sa malamanmu ya juyo da hankalinsu da kanuwansu su jagoranci al'umma zuwa ga abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Duk lokacin da muka yi ibada mu roƙi Allah wannan. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وعافهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونور قبورهم وباعد بينهم وبين خطاياهم كما باعدت بين المشرق والمغرب، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا توفه على الإيمان. اللهم ارفع عن إخواننا في أدماوة، وارفع عن إخواننا في بورنو، وارفع عن إخواننا في يوبي، وارفع عن إخواننا المحن والفتن والمصائب يا رب العالمين. لا حول لنا ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. اللهم نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم أن ترفع عن إخواننا، اللهم ارفع عنهم يا رب العالمين. اللهم رد كيد الكائدين عن المسلمين يا رب العالمين. اللهم رد كيد الكائدين عليهم يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وإسلامنا وإخواننا المسلمين بشر وسوء وكيد فرد شرهم وسوءهم وكيدهم في نحرهم. اللهم اجعل تدبير أعدائنا في تدميرهم. اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم. اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما، وأحصى كل شيء عددا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربنا على صراط مستقيم. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا الوكيل. حسبنا الرب من العباد، حسبنا الخالق من المخلوق، حسبنا الرازق من المرزوق، حسبنا الذي هو حسبنا، حسبنا الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. حسبنا الله وكفى. سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. نعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض وما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.